Ina yi ma yan uwa maza da mata barka da haka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To, kamar yadda muka saba, a bidiyon mu na yau zamu nuna muku wata hanya wanda za ku yi amfani da ita domin adana fotunan ku a internet. Misali, wasu lokuta zaka kana da wasu fotuna da bidiyo na sirri wanda baka so su ɓace, amma idan wayar ka ta ɓace ko na baka mace haka, to zaka ga wannan fotuna sun ɓace, baka da wata hanya da zaka dawo da wannan fotuna. To, a bidiyon mu na yau zamu nuna muku yadda za ku iya adana fotunan ku a internet ta yadda ko da wayar ku ta faɗi ko an sace ko ta ɓace ko na makamancin haka, za ku iya maido da wannan fotunan naku da bidiyo naku a cikin sabuwar wayar da kuka siya cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Domin kallon yadda za ku yi wannan tsari, sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farkonta na ƙarshe. Kafin nan, muna masu neman alfarma da ku danna alamar like kafin ku shiga kan wannan.
Domin adana fotunan ku a intanet cikin sauƙi ba tare da matsala ba. To, abu na farko da zamu ce shine za mu yi amfani da wannan application mai suna Google Photo. Application ɗin Google Photo application ne wanda kowace wayar Android tana zuwa da shi, amma me to tana yiwuwa ya ɓace a cikin wayarka ko kuma sun canza wani tsari ko na makamancin haka. To, hanya dai ta biyu da zaka bi shine zaka shiga kan Play Store na wayarka kamar haka. Kamar da kuke gani, bayan ka shiga cikin Play Store na wayarka ya buɗe ma kamar da kuke gani, to kai tsaye zaka zo wajen searching inda zaka rubuta sunan application ɗin kenan. To, bayan sun nuna ma kawai zaka rubuta. To, bayan ka rubuta Google Photo, kai tsaye za su nuna ma shi kamar haka. To, bayan sun nuna ma, tana yiwuwa kamar sun sake wasu tsare-tsare da dai sauransu, to za ka ga alamar update, sai kai update ɗin cikin sauƙi ba tare da matsala ba. To, bayan ka mallaki application ɗin kamar da kuke gani, sai ka dawo baya. To, bayan ka dawo baya kamar da kuke gani, kai tsaye sai ka shiga cikin application ɗin. To, bayan ka shiga cikin shi kamar da kuke gani ya buɗa maka, to za ka ga kai tsaye ma ya bayyana maka fotuna da bidiyon ka da ke kan wayarka kai tsaye cikin sauƙi ba tare da problem ba. To, bayan ya nuna masu kamar da kuke gani, zai nuna maka email ɗinka a can ƙarshe. Misali, za ku ga ga email ɗina, wannan shine email ɗina. To, bayan kun ga email ɗina, za ku ga a email ɗina akwai wata kurwa. Misali, ga wata kurwa nan, kun gane ta? To, wannan kurwar za ka danna alamar email ɗina dai zan ce yanzu. To, bayan kun danna alamar email ɗinku, kai tsaye za ku ga wani guri da aka rubuta backup. Kun gani? Za ku ga wani guri da aka rubuta backup, to za ku danna gurin. To, bayan kun danna gurin kamar da kuke gani, kai tsaye za ku ga wasu ɗige-ɗige guda uku. Wannan ɗige-ɗige guda uku sai ku danna su. To, bayan kun danna su kamar da kuke gani, za ku ga rubuta backup settings, sai ku danna gurin. To, bayan kun danna kamar da kuke gani, kai tsaye zai nuna muku wani guri gashi nan a rufe. Kun ga wani guri gashi nan a rufe. To, wannan gurin za ka danna shi. To, bayan ka danna shi kamar da kuke gani, ni yanzu ya nuna mini email guda biyu, dan saboda mai wayata tana amfani da email biyu ne. Amma idan email guda ne gare ka, kawai kai tsaye zai nuna maka babu wata matsala. To, sai ka zaɓi email ɗin da kake so hotunan ka su hau. Misali, na danna wannan email ɗin. To, bayan na danna kamar da kuke gani, yanzu zan dawo baya. To, kamar da kuke gani, bayan na dawo baya, ɗazu akan email ɗina za ku ga wata kurwa, amma za ku ga wata flash ta kalli sama. Kun gane ta? Ga wata flash nan ta kalli sama yanzu. Ga ta nan, da fatan dai kun gane ta. Ga wata flash nan ta kalli sama. To, wannan flash ɗin da ta kalli sama, abin da nake so ku fahimta shine yanzu haka fotuna na da suke cikin kan wayata da bidiyo na kai tsaye suna hawa wannan email ɗin nan. Suna hawa wannan email ɗin. Shi kuma wannan email ɗin da shine zan yi amfani idan wayata ta faɗi ko na saida ta ko wani abu makamancin haka, to zan ɗauki wannan email ɗin in je in ɗora a sabon wayar da na siya. Kawai kai tsaye fotuna na za su dawo cikin sauƙi da bidiyo na ba tare da wani problem ba. Shine amfanin wannan. Domin shi mai amfanin Google Photo ma da kuke ganin kusan kowace waya ma tana zuwa da shi, to mutane ne da dama ba su san amfanin shi ba. Shi idan ka danna alamar backup ka kunna, to duk lokacin da aka turo ma sabbin fotuna ko ka ɗauka ko na makamancin haka, to kai tsaye kawai zai dinga ɗora masu a intanet ne, ta yadda idan wayar ta faɗi ko na makamancin haka, kawai za ka zo ka ɗora email ɗin ne akan Google Photo na sabuwar wayar da ka siya, ko kai tsaye za ka yi backup ɗinsu kuma su dawo. Ma'ana kenan kaga za ka adana fotunan ka ne a intanet kuma ka dawo da su a sabuwar wayar da ka siya idan wayar ka ta samu matsala. Kuma gargaɗi, abin da nake so ku fahimta a nan shine kuma idan har ka danna alamar backup, fotunan ka da bidiyon ka suna hawa kan wannan email ɗin, to ya kamata ka kula da shi sosai, domin idan wani ma ya karɓi email ɗin ko kuma ya saci email ɗin da mot de passe ɗin shi, to kusan in ce zai iya amfani da wannan dama wajen ganin sirrika da ke cikin wayar ka, ma'ana zai iya kallon fotunan kamar yadda kai ma kake gani. To, da fatan dai kun fahimci yadda nake nufi. Idan kuma baka son yin wannan tsarin, kawai dai ka kalli abin ne don ilimi don wani abu makamancin haka, to kawai za ka dawo wajen email ɗin nan da kuke gani, kawai za ka danna shi. To, bayan ka danna shi kuma za ku ga wajen alamar backup ɗin nan, Gashi nan, to za ku danna. To bayan kun danna, kamar da kuke gani, ɗige-ɗige guda uku, sai ku danna su. To bayan kun danna, kamar da kuke gani, za ku rufe. To bayan ka rufe, yanzu hakan yake nufin kenan na fasa ɗora bidiyo na internet da fotuna na. Amma idan ina so kawai kai tsaye zan kunna wannan gurin. To bayan ka kunna shi, kawai kai tsaye fotunan ka za su hau internet. Idan kuma wayar ka ta samu matsala ko na makamancin haka, kawai idan ka ɗauko email ɗin ka ɗora a sabuwar wayar da ka siya ko wayar abokin ka ma ko ma wata waya ce, kawai za ka dawo da su cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Da fatan dai kun fahimci karatun. Ga wanda suke da tambaya ko kuma wani abu da ba ku fahimta ba akan wannan bidiyon, kuna damar ku bayyana mana a comment. Mun gode.
Duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon, da fatan kuma kun fahimci karatun dalla-dalla. Domin ƙara mana ƙwarin gwiwa, sai ku danna alamar like akan wannan bidiyon. Idan kuma kuna so nan gaba idan mun yi sabon shirye-shirye mu irin waɗannan a sanar da ku kai tsaye, sai ku danna alamar subscribe. Muna godiya.